Sa maƙiyi jinya, haka malamai suke cewa. Abu ne mafi sauƙi. Kwanaki mun ba da abin da yakan sa mutum ya sanya maƙiyin shi ya zama sanadiyyar samun kuɗin shi. Wato maƙiyinka yana ƙiyayya, mahassada na hassada, kai kuma kana ƙara samun kuɗi da hassadar tasu. Kamar yadda Bahaushe ke cewa hassada ga mai rabo taki ko? To ka mayar da wannan takin ya zamo ka zuba shi a gona, don taki kam in ba a gona aka zuba ba ai bai da amfani. To mun yi bayanin wannan sirrin a baya ko? To yau za mu sa sa maƙiyi kuka, wato wani sirri ne da yake sa maƙiyi ya zamo ya kwanta, sai ya yi zazzaɓi, sai ya yi rashin lafiya, sai ya kwanta, sai ya yi ciwo mai tsanani, gwargwadon ƙiyayyarsa ko kuma makircin shi ko sharrin shi gare ka, matuƙar ba ya bari ba ne. To yadda ake yi shi ne ana samun namijin goro, in an samu namijin goro sai a samu kimba kenan, duk wani dai abu mai yaji, amma an fi son kimba, ko kimba ake ce masa da Hausa, alligator pepper, irin wannan an dai gane shi, wanda bai sani ba ya tambaya ko ya googling. To wannan abu za a samu sai a tauna, sai a ɗibi wannan kimbar, kamar a ce ko alligator ɗin, ƙwayan yana da ɗan yaji haka, sai a sa shi a hannu kaman guda bakwai ko guda tara, ya danganta. To sai a yanki saman namijin goro, a ƙara yankan ƙasan namijin goron. Allah ya sa mun fahimta, saman namijin goro da ƙasan namijin goron za a yayyanka da haƙori, sai a ɗauka wannan ‘ya'yan kimban ko alligator pepper ɗin, sai a zuba a baki, sai a fara karanta wannan ayan da ake cewa a cikin Alƙur'ani: wa raddallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khaira wa kafallahu almu'minina alqital wa kana Allahu qawiyyan aziza. Sai ka faɗi abin da kake son Allah ya yi da maƙiyanka. Ba sai ka kira sunansu ba, ma'ana ba sai ka ce wane da wane da wane ba, a'a, kawai maƙiya. Wa raddallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khaira wa kafallahu almu'minina alqital wa kana Allahu qawiyyan aziza. Sai ka faɗi abin da kake son Allah ya yi maƙiyanka. Haka kana yi kana taunawa, kana faɗin ayan kana taunawa, da zafi za ka ɗan ji yajin shi. To gwargwadon da yajin ya dame ka sai ka haɗiye. To tun dama shi namijin goron ka ga ka tauna sama da ƙasa ne, to akwai tsakiya, to wannan tsakiyan sai ka kwanta da shi. Ana son ka yi aikin da daddare, sai ka kwanta da shi, ka sa a ƙarƙashin filonka ko a ƙarƙashin katifanka ka kwanta. To in Allah ya yarda ka danne maƙiyi, ka yi yau, ka yi gobe, ka yi jibi. To a wannan satin sai ka ji abin da ya faru da maƙiyanka, alfarman Annabi alaihi salatu wassalam. Wannan mujarrabin sirri ne, sai dai in kai ne kake munana musu zato, kake ganin kamar maƙiyan naka, ƙila kuma ba maƙiyan ba ne. Amma maƙiyan ne da gaske, musamman a ce sun maka wani abu na sihiri ko sun maka wani abu na baki ko sun maka wani abu dai da yake tasirantuwa da rashin nasararka, to insha Allahu ta'ala su ma za su tsinci kayansu, za su ji a jikinsu, ma'ana za su ɗauki kayansu da ka. Wannan ita ce hadiyar da za mu ba ku nan.